Siyasar Kano, an hangi mawaƙi a Najeriya wato Ali Isa Jita tare da Barau Jibrin Maliya da yammacin wannan rana. Kamar yadda idon ku yake gane muku, guda daga cikin 'yan gani kashe ni ɗin Kwankwasiyya a jihar Kano, wato Ali Isa Jita, an hange shi a hannun Sanata Jibril Maliya ya cire masa waccan tagiya ja, wato tagiyar 'yan Kwankwasiya, tare da ɗora masa hula da ake kira normal hula. Kamar yadda idon ku yake gane muku cikin wannan hotunan da suka fitar da yammacin wannan rana ta ranar Alhamis 5 ga watan 9 na shekarar 2024, ya sauke wa Ali Jita waccan jar hula tare da ɗora masa wata hula, wanda hakan yake nufin ya fice daga jam'iyya mai ci a jihar Kano ta NNPP tare da tsindumawa cikin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Wanda idan za ku iya tunawa, Ali Isa Jita yana ɗaya daga cikin masoyan Rabi'u Musa Kwankwaso kuma masoyan gwamnan jihar Kano, kuma jigo a cikin jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano. Kuma kazalika shine yayi wannan waƙar da ake kira da Abba Gida Gida Abba ne, wanda ma iya cewa yanzu haka fa ya tsame kafafunsa tare da tsindumawa jam'iyyar APC. Sai dai wasu a gefe guda suna ganin cewar wannan wani al'amari ne na 'yan wankiya, ma'ana masu ƙoƙarin canza ra'ayinsu a kowane lokaci domin wata manufa. Kazalika wannan yana zuwa 'yan makonni bayan da aka hangi Habu ta ɓule shi ma a gaban Jibril Maliya, wanda ya cire masa waccan hula ta Kwankwasiya da sa masa normal hula, wanda haka yake nufin ya fita daga jam'iyya mai mulki a jihar Kano zuwa jam'iyyar APC. Daga bisani kuma ya samu tagomashin kyautar mota ƙirar Sharon. Sai dai kuma wannan yana zuwa 'yan kwanaki da basu gaza kwanaki 5 ba bayan da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf ya baiwa mawaƙi Nazifi Asnanic da kuma mawaƙi Abubakar Sani kyautar dalla-dallan motoci Honda, kamar yadda idonku yake gane muku. Sai dai koyaya wannan al'amari yake da ake ci gaba da rasa da kuma suɓucewar mambobi a jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano tare da komawa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya? Ku bayyana mana mecece fahimtar ku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.